Bari mu mangare masu ƙaryar sunna.
Ya yi daidai.
Akwai abubuwan da in muka karanta a littafi suna musawa.
Haka yake.
Bari mu riƙa sa su suna karantawa su da kansu.
Na'am.
Wato abin da suke cewa shine wai manzon Allah ya yi auren farko ne lokacin bai da kuɗi, sai ya auri wadda bai so. Wadda bai so ita ya aura. Da ya samu kuɗi kuma daga baya sai ya zo ya auri 'yar shekara 6. Ina fata an gane. In aka karanta littafi suna cewa ƙarya ne ko? To bari a sa ogansu ya karanta. Bismillah.
Allah ya ce da ya fanke huma da balakum, kowanku ya auri wadda ta yi mai daɗi. To wannan umarni na Allah ya basuwa. In dai kana da kuɗi, ya ku matasa da sauran dattijawa, wanda duk da kuɗi ya auri wadda ya kaso, wanda bai da kuɗi shi auri wadda bai so. Wanda bai da kuɗi shi auri wadda bai so, hasar da ya samu kuɗi shi auri wadda ya kaso. Kun gani mai gidanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya isa aure, amma bai da kuɗi gaba bai da su baya. Uwa ta ta rasu, baba ne ya rasu, sannan kaka ne ya rasu, bai da mai kama mai ya yi aure, sai ya yi ga aiki kiwon awaki a bashi kuɗi ya ci abinci. Ya dawo daga baya 'yan kasuwa sun ka gane yana da amana, suna ɗauka ta aiki ya yi musu kasuwanci su biya shi. Haka yake yi. Amma gashi ya isa aure, bai da abin da zai aure wadda ya kaso, sai ya aure Khadija. Khadija ta girme mai da shekara 15 duniya. Khadija ta haihe shi. Khadija ta haihe shi, ya auri warin mata wadda ta haihe shi. Kai ma matashi, kana so ka auri yariya baka da kuɗi, samu warin uwarka ko kakarka kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To sai aka ce kuma da ya samu kuɗi, ku saurara ku ji kuma.
Tun da Allah ya taimaki annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu sarari, ya shekara 6 ya aura. Kuma ko ita ɗaya aboki ne, don in ba shi ba, ba in ba aboki ne ba, ba mai bashi ya shekara 6 yana da shekara 50 har da wani abu, ba mai bashi ya shekara 6 matsayin mata. Amma da yake aboki ne na ya te gida ne ya bida kuma ya bashi. Kun ga yanzu ya samu abin da zai aure wadda ya kaso, sai ya auro ta.
Yanzu irin waɗannan maganganu na rashin ladabi duk duniya in ba mai ƙarya suna ba, ba wanda zai iya karanta wannan abu.
Su kaɗai za su iya.
Su kaɗai za su iya wannan abun. A samu dai masoyin manzon Allah billahi lazimi ba yadda a wannan ba ana yin maulidi ba.
Ana yi.
A hilin maulidi ba yadda za ka ji an karanta maka wannan A ce maka wai manzon Allah ya auri wadda bai so sadda bai da kuɗi, da ya samu kuɗi kuma ya je ya auri 'yan shekara 6.
Bai yiwa.
Wannan abun har abada in ba wani mai ƙarya suna ba inda za ka ji an karanta shi.
Gaskiya ne.
Yanayin kalmomin ba alamar ladabi ko biyayya, ba wanda zai fata a faɗi wannan abun akan mahaifin shi.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Kuma yanzu da ka ɗauko littafi yanzu ba kwanan nan alaramma na karanta inna lil mauti sakarat, wanda aka ce wai manzo Allah yayi magagi lokacin rasuwar shi.
Ƙwarai kuwa.
Na karanto hadisin nan nace to wannan hadisin ƙarya ne, don Allah ya ce muminai in za su mutu cikin kwanciyar hankali suke mutuwa. Mumini ma ba annabi ba, wanda ya biyayya ga annabi, dan an ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. To yana ji wani yana cewa ƙarya ne, ai wai hadisin an mashi fasarar gatari. Na ce a'a, ba ai man haka nan ne, zan kawo malamin ku ya karanta muku.
Gaskiya ne.
Eh, bismillah malam, karanta musu.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, idan ya yunkura zai tashi sai ya suma sai ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce a kawo mun kwatanniya ta ruwa, sai a kawo masa, sai ya shafa ruwa a fuskarsa. Kaga dai a matsayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya farfado ya dan samu sauƙi sai ya ce ala inna lil mauti la sakarat. Saurara ku ji, lallai mutuwa tana da magagi, lallai mutuwa tana da magagi. Idan annabin Allah zai kasance a cikin wannan hali, fiyayyen bayan Allah wanda shi Allah ya fi so, to ina ga wanda ba shi ba. Wannan su ne sakaratul maut. Malam yana daga cikin abin da ya daɗa tayar min da hankali. Akwai wani
To shi ma ƙarya yake kenan, shi ma fasarar gatari ne ko? To yanzu Allah gaya mana ya shi mutumin ƙwarai mumini wanda ya da'a ga Allah, allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum, cikin aminci ne.
Ƙwarai ko.
To amma sai aka ce wa manzon Allah sai da ya shiga wannan magagi.
Haki.
Eh?
Haki.
Dan haka da aka ce waja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahidu.
Kaji waɗanda suke samun irin wannan matsalar. Aka ce wa ja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu Tahiyyad.
Tahid.
Wannan ita ce abin da kake ta goce mawa a rayuwar duniya kenan. Kaga ba mutumin kirki ake gaya ma wannan magana ba.
Kwarai kuwa.
Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu kiran waya.
To.